Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 4, 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Riyadus Salihin, wanda muna cikin babi da yake magana kan al-muraqaba. A yau da yarda Allah madaukakin sarki za mu tashi inda yake cewa: an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. رواه الترمذي. Daga Abi Ya'la Shaddad bin Aus, Allah ya yarda da shi, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa: alkayisu, shi mai hankali, man dana nafsahu, shine wanda yawa kansa hisabi, wa amila lima ba'da al-maut, sannan ya aiki da zai amfane shi bayan mutuwa. Wal ajizu, shi kuma ajizi, man atba nafsahu hawaha, wanda ya bi son ransa, wa tamanna ala Allahi al-amani, kuma kowanne lokaci yana burace-burace ga Allah madaukakin sarki. Tirmizi ne ruwaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu cewa ya ce alkayis shine wanda yake da hankali, shine yake wa kansa hisabi. Kai wa kanka hisabi, ka duba me ka samu a nan duniya din. Ba kamar yadda kullum lissafinmu shine me muka tara na duniya, ba ma tarawa abin da za mu je mu samu a lahira. To ya ce lalle wanda yake da hankali shine wanda yawa kansa hisabi, sannan ya duba me zai aikata cikin abin da aka umurce shi, sannan kuma me zai bari daga cikin abubuwan da aka haramta mishi. Kullum yana tafiya ne akan lissafi, akan kullum menene ya tanada wa gobensa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke ce mana: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Allah madaukakin sarki ce, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, sannan kowace rai ta duba me ta aikata wa gobenta. Wannan hadisin kamar yana fassara wannan ayan ne, kamar yadda kuwa da malamai suka ce mana ayoyi hadisai suke fassara su. To wannan kana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana wannan aya da yake cewa: wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi. Kowace rai ta duba mai ta ajewa gobenta. To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana nan, mai hankali wanda me yake yi, to lallai fa dole ne ya zo na ya duba ya gani menene ya tanadar wa gobensa, me ya aiki ko kuma ya aiki wa bayan mutuwarsa. Kowa ya san kansa fiye da wani. In kai wa kanka hisabi, shin ashabul yamin za ka sa kanka ko ashabul shimal? Kai kanka kai wa kanka adalci, ka wa kanka hisabi, ka gani menene kaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tunatar da mu cewa kar mu zauna wannan duniyar mu miƙe kafafu, mu shantake, mu ga kamar cewa ba za mu bar ta ba.
To ita kuma duniya, duk wanda ya zo sunan shi ya koma, yana jiran lokaci ne, saboda zuwa muka yi kuma kowa zai barta. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da hankali shine wanda zai wa kansa hisabi, ya duba me ya aikata daga cikin ayyukan da aka umurce shi, sannan kuma ya bar ayyukan da aka hana shi, ko ya duba shin abin da aka umurce shi kan ya aikata, kuma ya tambayi kanshi shin ya bar abin da aka hana shi. Abin da aka umurce ka ka aikata shi, ka tambayi kanka, amsan yana gare ka. Abin da aka umurce ka shin ka aikata shi? Duk wannan yana ga mutum. Ma ya ce idan mutum ya ga yana wasa, yana kasala akan abubuwan da suke kasance wajibi a gare shi, to lalle ƙoƙari ya riske su, ya kawo su, kar ya yi wasa. Shi yasa sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa me kai wa kanka hisabi kafin a maka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kai ya kamata kai wa kanka hisabi kafin a ji a tambaye ka, saboda ka shirya amsan da za ka bayar in ka je. Don haka idan mutum ya ga ya yi wasa, ya ɓata lokaci akan rayuwarsa, to lalle ƙoƙari tun lokacin da zai kasance bai da daman gyara. Saboda in kana raye a duniyan nan kana da daman da za ka gyara, amma in ka bar duniyan nan to ba gyaran da ya rage maka. Sannan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wa amila lima ba'da al-maut, sannan kuma zai tanadin aikin lahira. Yace domin ita mutuwa tana zuwa ne bayan mutum ya rayu, tana mutu, aikin lahira yana zuwa ne bayan mutum ya mutu. In mutum ya mutu nan zai san daraja ko na ibada. Shi yasa ba mutumin da zai mutu face sai ya yi nadaman don me ma bai aikata wani aiki ba, ko kuma ya ce me yasa da aikin da ya fi wanda ya yi. Saboda wannan lokacin ya san darajar ayyuka ne, don ya gan su ainal yaqin, ya gan shi da idonsa, tabbas yanzu ka ya san cewa ga sakamakonsa. To mutum zai burin ina ma ya dawo ya yi tasbihi, ya ba shi dama ya tasbihi ko kuma ya nafila. Inda za a ba shi dama, duk mutumin da ya mutu in za a ba shi dama shine ya dawo ya ce subhanallahi ko ya ce Allahu akbar, ya yi tasbihi ko kuma ya nafila raka'a biyu. Inda za a ba shi daman zai dawo abin da zai nema ya kira duniya. To dole kai wa kanka hisabi, sa'an nan kuma ka yi aikin abin da za ka samu bayan mutuwanka, ka ringa duba shi. Ba wanda ya hana ka neman duniya, amma kuma ana neman duniyan kuma a nemi lahira. Kar da ka kasance wala tansa nasibaka minad duniya, kar duniyan ta ruɗe ka, ka mai da al'amarinka gaba ɗaya zuwa gare ta. Sai lokacin da ka shagala gare ta sai ta wurgar da kai. Wannan shine sha'anin rayuwar duniya. Sai ka ga mutum yana ta tafiya, tana ta mishi dariya, kafin ankara sai ta sallame shi.
Ko aikin gwamnati ne ka duba, idan mutum ya tsufa sai a ce an sallame shi, ya yi ritaya, shekarunsa sun kai ritaya, dole ya je ritaya, saboda wannan lokacin bai zai musu amfani ba yadda suke so. Haka duniya ma akwai lokacin da za ta sallame ka, in ka tsaya ka yi tanadi, to in baka yi ba kuma za ka bar ta, ko ka shirya ko baka shirya ba. In ka ga mutum bai tafi ba, lokacin shi ne bai ba. Allah ya samu dace. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wal ajizu man atba nafsahu hawahu. Yace shi kuma wanda ya kasance ajizi shine wanda yake bin son ransa. Shi kullum tunaninsa me ran yake so, ya daɗaɗawa ransa da abin da ran yake so, to shi tan zai yi, ko da ya saba wa abin da aka ce mishi yi. Shi yasa kullum muna faɗa, Allah sarki ya gaya mana rayuka inda suke. Rai sun kasu kashi uku, Allah sarki raba su a cikin Alƙur'ani. To kasancewa rai asalinta ita ce ammaratun bisu, ta umarce ka da sabo. Kullum ita rai idan mutum ya sake mata, to ba abin da za ta fi so shine ta umurce ka da sabo, kamar da Allah ya ce mana innan nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima rabbi. Cewa ita rai kullum tana umurtan ka ne ka je kai sabo. To amma idan level imanin ka ya dan haura, sai ka je ka yi, sai ran ta zo tana zargin ka. Ita ce nafsul lawwama, wanda za ta zo ta zarge ka, me yasa kai kaza? Amma sai bayan da kai fa, sai zo yana nadama. Akwai su kuma su nafsun su mutma'inna, su zuciyarsu tana cike da imani da natsuwa. Ita ce wacce Allah sarki ya yabe ta, ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke wannan rai da ta kasance natsatsiya, to irji ila rabbiki radiyatan mardiya, ki koma zuwa ga ubangijinki, kin yarda da shi, shi ma yarda da ki. A ce fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, sannan kuma ki shiga aljannata. To sai ka auna ka ga ranka a cikin wannan guda uku wanne kake ciki. Ka yi ƙoƙari ka yaƙi ran naka, ka fita dai wanda take umurtar mutum da sabo, ammaratun bisu. Wannan ta farkon ka kai ƙoƙari ka tsallake ta, wacce take umurtar mutum ya je ya sabo, to lalle mutum ya ƙoƙari ya rabu da ita. Gara gara ma watakila wacce in ka je kai ɗin za ta zo ta zarge ka ko ka zarge ta, ka zo kana nadama. Amma wacce aka fi ita ce mai mutma'inna ta ƙarshe. To kuma ranka ba zai kasance yana raye ba wajen yin ayyuka na ƙwarai sai kana yin su. Shi yasa wanda suke ibada, suka tsaya kan ibada, sai ka ga rayukansu suna raye, suna raye da imani. Wanda kuwa ba sa aiki na ƙwarai, sai ka ga kullum suna nisantan aikin imani. Imani to lalle ka kasance mai aiki. Imani yana ƙaruwa da ƙaruwan aiki, yana raguwa da kuma raguwan aiki. Ba abun da sai karatun Alƙur'ani. Ranka tana iya ta mutu, duk da kana yawo da gangan jikinka, amma ran a mace take, Saboda ba ta ma amfanin lafiya. Yasa duniya wanda kuma yadda muka ce a can ƙarshen al'amarin kafin ka wata ran baka da ƙarfi. To haka lalle ya kasance wanda ya yi asara ko ajizi shine wanda yake son ransa. To idan ya bi son rai amani, sai ringa burace burace ce a nan gaba. Yana kasala, yana sai ya ce maka ai Allah mai gafara ne, mai jin kai ne, da sannu nan gaba za mu tuba, yanzu zamaninmu ne, a bar mu ma mu yi. Lalla mai ma wa'azin ya girme ka, sai ka ce kai ma lokacin kun yi ba, ka bar mu ma mu yi namu. To shi ya ga illa abin da ya aikata a bayan da yake so kai ko kar ka shiga wannan illa. To shedan zai dinga raya mishi cewa ka damu, nan gaba za ka tuba, za ka daina. In ka kai kamar su wane za ka daina. Sun daina ba. Wace ma za ka yi su inda su wane suka yi su? Ta cewa sofa sofa atubu ila Allahi fil mustaqbal wa sofa. Ya ce zan yi gyara, halina zai gyaru in girma ko in na tsufa. To shedan bai zai gaya maka cewa kana iya ka bari kafin ka kai wannan level da kake cewa za ka tuba ba. Baka da garantin sai kan guda ɗaya a nan gaba. Kama wanda ya bi son ransa, to zai ringa cewa sofa sofa, nan gaba dai za mu gyara, da ɗan sauran lokaci. In kana cewa da sauran lokaci, shin ba karanta maka wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr? Allah ya rantsuwa da zamani, ya ce lalle mutum yana cikin asara. Malamai suka ce tunda Allah ya magana da zamani, ana kama nuna maka cewa idan lokaci ya wuce ba ka yi amfani da shi ba wajen bauta Allah, ka yi asarar shi, ya wuce. Kuma haka ne, duk lokacin da ya wuce baya dawo. Yanzu in ka ce azahar ɗin yau ya dawo, ba zai dawo ba, la'asar ba zai dawo ba. Ya riga da ya tafi. Sai ranar gobe kiyama ya kasance hujjatun alaika aw laka, ko ya kare ka ko kuma ya ce baka sallace shi ba. Don haka duk lokacin da ka bari ya tafi, to kai asarar shi. Don haka ka daina burace-burace na cewa nan gaba za mu yi. Kai yanzu, yanzu kake da shi. Amma wallahi nan gaba baka da shi, baka da tabbas. Don haka mu daina buri cewa nan gaba za mu gyara. Mala ya ce kaske wa sofa atubu ila Allahi fil mustaqbal, zan tuba nan gaba wurin Allah. Wa sofa aslahu min hali idza kabirtu, ya ce zan Gyara halina idan na girma. Yace wa ma ashbahu min al-amani al-kadhiba allati yamliha ash-shaytanu alayhi. Yace da makamancin wannan burace-burace na ƙarya wanda shaidan ke karkatar da shi zuwa gare su. Shaidan zai dinga ce maka yi kar ka damu, za ka gyara nan gaba. Buri ne kuma na ƙarya. Shi kan kai wasa har ka bar duniyan yana jan kana tafiya sofa sofa ne. Kana cewa nan gaba za ka yi, nan gaba za ka yi. Saboda haka malai ya ce lalle wannan hadisin yana kwadaitar da mu cewa mu kiyaye ayyukanmu, musamman na farilla. Kar mutum ya ɓata lokacin shi a kan banza. Duk daman da ka same ta, kai ƙoƙari ka yi amfani da ita. In ka samu dama, to ka aikata abin da Allah sarki ya yarda da shi. Yace ka daina yin kasala ko kuma ma raina ayyuka, kana ganin ko burace-burace, kana ganin kai wayannan ayyukan sun ma kaɗan. Malam ya ce lalle mu sani cewa burace-burace baya amfana, kamar yadda Hassan al-Basri yake cewa, ya ce laysa al-imanu bitamanni wala bitahalli, walakin al-imanu ma waqara fil qalbi wa sadaqahu a'mal. Yake cewa ba imani ba ne kullum kana ta buri. Ce imani ka shine a samu abun da ya tabbata a cikin zuciya, sannan kuma gabbai ko kuma aiki ya gaskata shi. Akwai a cikin zuciya, sannan kuma gaɓoɓi suna yin shi. Shi yasa malamai suke cewa wani suna karanta hadisi, mutum ya ce maka al-imanu hahuna kuma ba aiki. To wannan kan ƙarya yake. Wani ba so ya yi aiki na ƙwarai, ka mishi wa'azi sai ya ce ai imani na cikin zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne. Kamar fa dole a ga aikin. Me yasa aka ce ka zo masallaci kai sallah? Me yasa aka ce ka fidda zakka a gani, ka fidda zakka ka sanar cewa zakka ka fitar? Amma sai mutum ya je ya maƙale, ya ɓuya, ya yi ta abin da ya ga dama, in ka taɓa shi ya ce maka kai imani nan fa a cikin zuciya take. Eh, a cikin zuciya, amma mu gani, mu ganka mana aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga mutum yana zuwa masallaci, ku shaida shi cewa me mumini ne. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka? Domin a nuna maka akwai aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fa inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ya baya duba surarka ko kuma dukiyanka. Abin da yake duba shine mai aiki da zuciya. A yi aiki sannan kuma a tsarkake zuciya. Wannan shine imani, ka yi aiki. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ce ku yi aiki, dole sai ku aiki. Da Allah ya ce lallazina amanu wa amilus salihat, sai an yi imani, an yi aiki na ƙwarai. Da ya ce wanda ba za su yi asara ba a cikin rayuwarsu ta duniya shine wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Me yasa aka ce ka yi aiki na ƙwarai? To dole wajibi ne ka yi aiki. Kar ka zauna kana burace-burace. Nan gaba za mu yi. Wallahi wannan kana yaudarar kanka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tamanna ala Allahi al-amani. Sai zauna yana buri akan Allah cewa za mu gyara nan gaba. Wannan hatsari ne babba Wanda kafin ka iso inda kake tunanin za ka gyara, to lokaci ya ƙure maka. Don haka lallai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wanda yake da hankali kam shine wanda zai wa kansa hisabi, sannan kuma ya yi aiki da zai amfane shi bayan mutuwa. Shi wanda ya kasance ajizi shine wanda yake bin son ransa, sannan kuma kullum yana burin cewa Allah mai gafara ne, a'a, za mu gyara nan gaba. Tabbas haka ne, Allahu ghafur da rahim. To amma yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, kar ka manta da wannan aya. Don haka lalle ne mu gyara, Allah mu sarki shirye. Hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Daga Abi Hurairah, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin kyawun musulunci mutum shine ya bar abun da ba ruwan shi. Saboda wayansu a cikin al'amari su komai da ruwansu, abun da bai shafe shi ba zai je shiga. Wannan ba musulunci ba ne karantar wannan, sai dai karantarwa. Wani kullum yana zama ya ga ya wane yake rayuwa, kuma ba za a taimake shi ba. A'a, ana yi ne don a kure shi, a san me yake ciki. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamil mar'i, ya ce shine istislamuhu lillahi zahiran wa batinan. Yace lalle mutum ya mika wuya ga Allah sarki a bayyane da abu. Mutum ya mika wuya ga Allah sarki kowane lokaci. Yace abin da yake nufi da zahiran batinan shine mutum ya mika wuya ga Allah Maɗaukakin sarki wajen gyara aƙidarsa da kuma zuciyarsa. Wani yana daga cikin abin da mutum zai gyara shine ka gyara tauhidinka, sannan ka tsarkake zuciyarka. Kamar yadda kuma malamai suka rarraba mana, akwai jihadi, akwai jihadun nafs. Sai ka yaƙi zuciyarka ne ba za ka yi kai sauran ayyuka. Amma in baka yaƙi zuciyarka ba ka barta, to za ta ɓata maka ayyuka. Don haka lallai ne mu gyara ayyukan. Malam ce idan mutane suka kasance suna da saɓani a cikin musulunci, ya ce yana daga cikin abin da zai ƙara a cikin kyawun musulunci mutum ya bar abin da ba ruwan shi a ciki. Abin da bai da muhimmanci a gare ka, babu a cikin addininka ko lahiranka, to ba ce ka je ka nemo shi. Yace lalle mutum yana so ya kasance musuluncin ya kasance mai kyau, to ya bar abun da bai shafe shi ba. Yace yana daga ciki akwai wani aiki da mutum ya bari, to lalle ya zo da shi, sai ya duba wannan aiki din. Shin me muhimmancin wannan aiki din a addininsa ko duniyarsa ko lahiransa, ya duba. Wani baya dubawa menene abun da yake ciki. Ka ɓata lokacinka a banza, ba lada ba kuma lalla ma sai dai zunubi, sai ka ga mutum yana aikata shi. Ana so musulmi ya kasance abun da zai duba me ya fa'idar shi a gare shi. In bai da shi, wannan bai shafe ka ba, ka harkar shi. Ba zai taimake ka addininka, ba zai taimake ka a duniyanka, ba zai taimake ka a lahiranka ba, to me amfani shi? Ka bar shi kawai. Amma akwai Sai sun ga komai sai sun san shi. Wani fa bai san addinin shi ba ma, ko ba zai tambaya ka addinin shi ba, amma zai tambaya kan wani abu wanda bai zai taimake shi. Ka san addininka, ka himmatu da abun da zai taimake ka addininka ko duniyanka ko lahiranka, ko kuma in za ka taimaki wayansu ne. Amma abun da bai da muhimmanci a gare ka, to ka bar shi. Shine min husnul islamil mar'u tarkuhu ma la ya'ni. Ba taimako ne za ka yi ba komai ba, amma ka ɓata lokacin ka banza don ƙwaƙwaf. Kai yanzu kai ya kai mu ma za mu mutum zai tattara wani labarin da na ƙarya ne ma bai san da shi ba. Ko kuwa daga ya ga wani ya ɗora abu kawai shi ma sai ya ɗora. In ka ga mutum ya ɗora abu, to dole ya kamata ka bincika menene gaskiyar wannan abu. Amma wani don saurin kawai ya yaɗa abu, a ce shi ya fara yaɗa ko kuwa shi ya yaɗa, suna cikin masu yaɗa abu. Bare je nemo menene asalin abu. To kaga wannan sharri ne a gare mu. Wani abu ma har ya kasance wa mutum sharri. Shi yasa musulunci kullum yana ƙoƙari ne ya ɗora ka kan hanya kar ka je ka halaka. In ka kasance komai da ruwanka, wata rana za ka tsinci kanka inda ba za ka iya fitowa ba. Za ka shiga wurin da ba za ka iya fitowa ba. Don haka musulmi yana so ya duba duk abun da zai yi, ya duba menene sakamakon da zai samu wannan abun da zai yi. In bai da amfani a gare ka, to kai ƙoƙari ka yadda shi ka fita harkar shi. Hadisi na gaba ya ce, an Umar radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yus'alu ar-rajulu fima daraba imra'atahu. Daga Umar radiyallahu anhu yake cewa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yus'alu ar-rajulu fima daraba imra'atahu. Ce ba a tambaya mutum don me ya daki matar shi. To kai ba alkali ba ne, waye kai ka tambaye shi? Mai ɗaki shi ya san da ɗakin shi yake yoyo. Allahumma sai dai da an ci zarafinta. Shi ma kuma a musulunci shine sai a kai wa alkali, shi zai je hukunta. Amma kai ba za ka ga mutum yana tafiya da iyalin shi ka ce za ka mishi hukunci ba. A'a, ka bar shi. In akwai cutarwa, to sai ka je ka haɗa su da alkali. Shi ya kamata ya karɓo mata haƙƙinta. Musulunci shi yana da tsari, kowa yana da haƙƙinsa. Kamar yadda namiji yana da haƙƙi a musulunci, haka mace tana da haƙƙi. To amma gama garin mutane ne za su kawo karɓo wannan haƙƙin? A'a. Dole sai baye, sai hukuma. Naka kai da Allah, in ka gani ka gabatar a je a samu. Wanda ba ba shi haƙƙinsa, ba ba shi haƙƙinsa. Wannan shine abin da ya kamata. In kuma za ka yi ka ba su haƙuri a zauna lafiya, shi ya fi. Saboda wasulhu khair. A sulhunta mutane shine fi alkhairi. Ba wai a raba su ba, ko a ƙara kunna wutan. A sawa wutan ruwa ya mutu shine abin da ya fi. Babi na gaba ya ce babu taqwa, babin da yake magana kan tsoron Allah madaukakin sarki. Qala Allah ta'ala, Allah sarki yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Wa qala ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Yace wa hadhihi al-aya mabniyatun lil murad min al-ula. Wa qala ta'ala ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu Qawlan sadida. Yana daga cikin ayoyin da malai ya kawo, ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yasa yake cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Allah masarki ke cewa alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya ku wanda kuka yi imani, kiyaye Allah matuƙar kiyayewa. Fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon da za ku. Malai ce wannan ayoyin guda biyu kusan suna nufin abu ne guda ɗaya, ko suna karantar da abu ne guda ɗaya. Ittaqullaha haqqa tuqatihi. Ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawa. Fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah masarki daidai gwargwadon abin da za ku yi. Bi ma'ana, idan mutum zai yi ibada, to lalle ya ji tsoron Allah masarki, ya yi daidai gwargwadon abin da zai iya. Kada za ka yi kai sallah a tsaye misali, sai ka je ka yi ta a zaune. Musulunci yana da sauƙi fa, amma kuwa dole kowanne ka ɗauke shi, kowanne kan gaban shi. Shine fattaqullaha mastata'tum. Gwargwadon da za ka yi ka bauta Allah haka ake buƙata, kar ka zo da shi kasa da shi. Abun da aka wajabta maka za ka yi shi, ka yi shi, in ba za ka iya ba, sai ka je step na biyu, mataki na biyu. Amma kar za ka yi kai mataki na farko ka gangaro na ƙasa. Mafi yawancin ba sai kama a nafila. In sallar nafila ne, kana iya kai nafila ka zaune, ba za ka yi shi a tsaye ba. Yanda kake so za ka yi shi. Kaman farilla, kamar yadda ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sallah a tsaye ko, in ba za ka iya ba ne, sai kai mai a zaune. In ba za ka iya ba, ka yi a kwance. Daidai gwargwado yadda za ka iya. Za ka kowa ya kiyaye Allah madaukakin sarki, ya zo da abin da Allah ya umarce shi da shi gwargwadon yadda zai iya. Abin da aka umarce ka da shi, ka zo da shi daidai da za ka iya. Abin da aka hana ka kuma, ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi daidai gwargwadon da za ka iya. Duk wannan dole ne mutum ya ɗauko su. Saboda haka malam ya ce mana wannan ayoyin suna bayyana abu ne guda ɗaya da na farko da na biyu. Dukkan su wurin bauta ka bauta Allah daidai gwargwado. Shi kuma Allah ya san me yake cikin zuciyarka. Saboda me? Innahu alimun bi zati sudur. Allah ya san abin da za ka iya, ya san abin da ba za ka iya. Saboda haka wannan shine fattaqullaha mastata'tum. Ba wai ka je ka ce za ka bauta Allah, an ce maka mastata'tum, daidai gwargwadon da za ka iya. Sai ka ce kai ga abin da za ka iya. Ko da ka faɗa, Allah ya san me kake ciki. Malam ya sake kawo mana wannan ya ce, alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka yi imani, ku kiyaye Allah sarki, sannan ku faɗi magana, magana da za ta kasance mai kyau. In za ka yi magana, ka ce ka faɗi mai magana mai kyau. Sannan ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Sai malam kamar ya kawo mana cewa idan ka ji tsoron Allah, to akwai wasu fa'idoji fa da za ka samu. Tsoron Allah yana ƙara fa'ida a rayuwar mutum duniya da lahira. Allah ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, to Allah zai ba shi mafita. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, sannan Allah zai azurta shi inda baya tsammani. Kenan da sharadi idan ka ji tsoron Allah, Allah zai baka mafita. Shi yasa annabawa duk inda suka shiga Allah na ba su mafita. Saboda akwai takwa. Mu duba mu ga Da aka shirya mishi, amma ya zo ya fita, Allah ya fitar da shi saboda akwai takawa. Har an kai shi an kulle shi, amma tunda akwai takawa, ita da kanta ta ce al'ana hashhasha al-haqq ana rawattu an nafsi. To ka kasance mai tsoron Allah, duk inda ka shiga Allah zai baka mafita. Ba wanda ya sai cutar da kai. Takawanka ita za ta fitar da kai. Saboda Allah sarki yana tare da masu jin tsoronsa. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Lalle Allah sarki yana tare da masu jin tsoronsa, sannan kuma su kyautata. Haka Allah ya ce. In kana tsoron Allah, to Allah yana tare da kai. Zai taimake ka. Da haka fa'ida ita ce shine ka ji tsoron Allah, Allah zai baka mafita duk inda ka shiga, zai taimake ka. Duk abun da ya faɗo a kanka, Allah sarki zai baka mai mafita. Sannan Allah ya ce wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Sannan Allah zai azurta ka inda baka tsammani. Baka tsammani me za ka samu, Allah zai azurta ka. Saboda duniyar nashi ne, lahira kuma nashi. Don haka wannan kuma shi zai karantar da mu cewa mu kiyaye Allah madaukakin sarki. Kar ka yi gaggawa cikin al'amari, musamman kasance mai son dukiyar mutane, ko ka ce sai ka yi gaggawa ka yi dukiya ta kowane ɓangare. Ka yi haƙuri, ka roƙi Allah, shi yake bayarwa, zai ba ka. In ka bi a hankali, to komai za ka cin nasara. In ka ce za ka yi gaggawa, to mutum zai iya halaka. Don haka wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita, ya azurta shi ta inda ba tsammani. Can gaba ya ce wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Idan mutum ya dogara da Allah, Allah ya isa mishi. Don haka, haka al'amari yake ta tafiya. Kenan tsoron Allah yana ƙara maka kusantan Allah madaukakin sarki. Yana sakawa kuma ka roƙi Allah ya ba amsa maka. Amma ba ka tsoron Allah, ba ka kiyaye dokokin Allah, za ka roƙe shi ba zai amsa maka. Amma ka kusanci Allah da ayyuka na ƙwarai, ka kiyaye dokokinsa. Shi ko Allah madaukakin sarki abin da yake so a gare ka shine me? Ka yi abin da ya ce ya umarce ka, ka bar abin da aka hana ka, shikenan. Umarnin da aka baka ka yi, hani da aka hana ka, ka bar shi. Wannan shine ka yi takawa. Wajibi da aka ɗora maka ka sauke su. Abin da aka hana ka, ka nisance su. Ka kasance kana da mai iyaka duk abin da kake. Sai mutum ya kasance ya samu mafita. Kuma inda baya tsammani. Saboda ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne. Shi Allah al'amarinsa ya ga dama zai ce, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Muna roƙon Allah sarki shiryar da mu, ya ba mu ikon mishi biyayya, ya sa mu gama da duniya lafiya. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب